Tare da ɓata lokaci ba, na so ne magana bisa kan wannan bawan Allah, wato wanda ake ce ma Ali Suwaga. Ali Suwaga, sai dai mai roƙa maka Allah, Allah ya tabbatar da kai a bisa kan san gaskiya da kuma ƙin rashin gaskiya da kuma bin gaskiya daidai wa daida. Ali Suwaga, abinda nake so in sanar da duniya, Ali Suwaga ya yi karhin wani ɗa ya fito ya zagi Ali Suwaga. Babu wani shege wanda ya isa ya zo zagi Ali Suwaga a cikin wannan TikTok ɗin nan. Domin Ali Suwaga shi ke bada labarai wanda kafafen sadarwa ba su isa su bada shi ba. Kuma idan labarin da zai baka, idan ka kai bincike, za ka tabbatar da cewa gaskiya ce Ali Suwaga yake magana a saman su. To sai kuma gashi mun gani wasu 'yan tsararu wanda ba su kai suka taka kara suka karya ba, yau sun zo sun sa Ali Suwaga gaba, wai suna cin mutuncin Ali Suwaga. Dole dole su suke akan mutuncin shi da ake gani, dole dole sai sun kai. Ku sa ku ja ga muku gaskiya, wanda Allah ya kare ko mutum ɗan adam ko yayi kaɗan ya ɓata shi. Wallahi duk wanda Allah ya gyara, kai kayi kaɗan a karan kanka, kai dai kayi kaɗan, kai ka ce dole sai ka ɓata shi. Ali Suwaga Allah ne ya wanke shi. Ban taɓa magana a bisa kan Ali Suwaga ba, daidai da ƙwayar zara ban taɓa hutawa na yaba mishi ƙoƙarin da yake ba. Me ni dai abin da na sani, ina bin Ali Suwaga 100%, kuma Ali Suwaga ina yin shi 100%. Ba dan gidanmu bane ba, bai san ne ba, ban san shi ba. A kawai TikTok ne yake gani na nake ganin shi, dan ba zai ce ba bai san da ba. Yau za a wayi gari kawai don saboda an ce gwamnan garin ku yayi kaza ko kuma Tinubu ta yi kaza, ko saboda shekaru nawa yana cin mutuncin shugabannin Najeriya, a cikin waye fito ya ce Ali Suwaga abin da kai baka kyauta ba? Amma yau saboda lokacin siyasa ya zo, a'a, bari mu fito mu ci mutuncin Ali Suwaga don saboda gwamna ya gani ya kira mu ya ba mu ya biya mu. In gaskiya ne, gwamnatin ƙasar ku kawai ta gyara, kowane gwamna ya zo ya gyara. Shi Ali Suwaga gashi nan gurin, inda misali a ce mutum ne mai son kawai mutum ya mishi shari akan abin da bai ba, Ali Suwaga bai taɓa hutawa tun daga gwamnatin Nijar ba har zuwa gwamnatin Najeriya bai kuɗi ƙarya wanda aka je aka bincika aka tabbata eh lalle ƙarya yayi. Duk abin da ya kuɗi, idan ka ka bincika za a gaya maka cewa tabbas haka nan ne zancen yake. Karnukan banza, wai ku huto, wai ku ne za ku zo ku kai Ali Suwaga, wai kuna zagi, kuna cin mutunci, wai yayi kaza yayi kaza, kuma sai ga guda yana wa ma sai yana bara sai mishi moto. Kai, gwagwarmaya ba ta rago bace ba. Kana yi ne idan wanda ka gani ya burge ka daga cikin masoyanka zai kira ka ya ce ga mota ko ga moto, su ne abin da kake so, ko kuma ga gida, ko kuma ka ce za a aika ka haji. Amma kenan kuna zawa kuna yi fakewa ne da sunan ku ƴan gwagwarmaya ne, amma kuma mabarata, ƴan maula daga share ko guda. Duk abin da kuke ba ma kallon ku bane, muna kallon ku, muna kallon ku, muna jin ku. Yau a kaddara wannan bawan Allah gashi can gurin, gashi ga harami, yau ya zo gaban Ka'aba ya duka ya roki Allah, ya ce Allah ga bayanka abin da suka mini, idan ina da haƙƙi akan suka saka mini. Na rantsa da Allah sai Allah ya biya mushi hakkin shi. Ku din mi Allah na tuba. A gwagwarmai da Ali Suwaga yake a cikin koyon gurin SK tun daga Nijar har Najeriya, ni na taba ga dan gwagwarmai ma da yake aikin Ali Suwaga. To duk wani shege a nan tsakanin Nijar Najeriya, idan bai ce Ali Suwaga ba Allah ya saka maka da mafificin alkhairi ba, ƙarya yake buɗe baki zagi Ali Suwaga, ko ma dan uban waye, saboda wani ɗan abu da bai taka kara ya karya ba. Ku huto ku ce sai kun ɓata.